Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Tofa turkashi! Ɗan gwagwarmayar nan Alhaji Sumaila Ahmadu ɗauke ke da wani zazzafan martani zuwa ga al'umma masu cece kuce bayan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya buƙaci al'ummar ƙasa da su kawo gudunmawarsu domin tallafawa sojoji, jami'an tsaro da suke fagen daga domin tsare rayuka da kuma kare dukiyoyin al'ummar jamhuriyar Nijar. Wannan batu dai ya fito ne daga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahmani Tchiani, duk dai a ƙoƙarinsa na san ya ga an tallafawa jami'an tsaro da suke aiki ba dare ba rana domin kare rayukan al'ummar jamhuriyar Nijar. Wannan tasa yake ta ƙoƙari don ganin an tallafa musu, an dafa musu, an sa su a cikin farin ciki bisa ɗawainiya da suke yi ba dare ba rana. To jim kaɗan bayan al'amura sun fito fili akan batun gudunmawar daga sojojin ya kamata a basu, tuni dai al'umma suka fara cece kuce. A don haka Alhaji Sumaila Ahmadu ya mai da zazzafan martani ga masu cece kucen nan, inda ya ce babu ɗaga ƙafa, babu batun saurarawa dukkan wanda yake yaƙi da kuma adawa kan batun taimakawa jami'an tsaron da suke fagen daga domin tsare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma yayin da al'ummar ke kwance a cikin gidajensu suna bacci. Sumaila Ahmadu dai ya magantu kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Haka zalika daga bisani dai za ku ji mu ɗauke da batu wanda ɗan gwagwarmayan nan Alhaji Muhammad Ataka ya yi batu akan naɗin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya naɗa ɗan jaridan nan Alhaji Mamman Barmo jakadan jamhuriyar Nijar a ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar da ke Kano a Najeriya. Mamman Barmo dai fitaccen ɗan jarida ne da ya yi aiki a manya-manyan kafafen yaɗa labarai, ciki har da BBC da RFI. To a yanzu haka dai ya rabautu da ofishin jakadanci a jihar Kano a Najeriya. Masu sauraro, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin sauraron batutuwan da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar da wannan zance. A yi sauraro lafiya.
Alhamdulahi, alhamdulahi. Ina isar da godiya ta zuwa ga Allah da ya halicce mu. Ina kuma isar da godiya ta a gare ku da kuke mu tambaya lokaci zuwa lokacin har dama ta samu bisa kan al'amari na wanda ya shahi ƙasar mu ta Nijar. Wato kuma tambaya a yau cewar shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya yi magana bisa kan cewar 'yan ƙasa su ƙara ƙwazo bisa kan gudunmawa wadda za a tallafa ma sojoji namu wanda suke bisa fagen daga. To ka ce waɗansu suna cece kuce a sha. To wani wurin nake ganin mu kiran da za mu yi, zancen cece kuce bai taso ba a nan wurin. Kuma waɗanda suke cece kucen nan a cikin ƙasar nan suke ko a waje suke? Wani irin hankali ne ma gare su tukun? Sannan wannan yaki da sojojinmu suke yi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Shi za a kalla. Sannan wannan sojoji fa, wato rai ɗaya gare su, ɗaya gare mu, amma suke rasa nasu, mu mu zamna da namu. A lokacin da muke barci, su ba barci suke ba. To don haka a nan wurin ya kamata hankali ya yi aiki. Magana taimako da kai, kayi magana dala 20, kuma ana cece kuce. Wato wa'annan bis bis namu, karori wani masu yin bulaguro wanda suke tashi da asuba tun daga ƙarfe 3 zuwa 4, fasinja su riƙa barci a ciki, ni ma nan ina ciki. Mu kwararo fiye da kilo 1000. Kuma amma akwai wa'yan ta'adda a wuraren da muke bin Suwa muke gani? Muna ganin sojojin nan fa ba dare ba rana ko. Sannan duk mai hankali ya san ko babu yaƙi, tsaron ƙasar mu tsada gare shi saboda girmanta da faɗinta. Barantana an tilasta mu yaƙi da ƙarfi. Allah ya isa, Allah ya isa. Allah kuma sai ya saka mu waɗanda suka tilasta mu wannan yaƙi. Duk mai hannu a ciki sai Allah ya tona asirin shi da yarda Allah. Wato cece ku ce kaman kama ma 'yan ta'adda ne a abu kan bisa wannan zance. Yanayin da ake ciki ƙasarmu, ko ka faɗa alheri ko kuma ka ƙyale bakinka. Kuma wannan zance da shi Abdurrahman Tchiani ya yi, shugaban ƙasa, duk mai hankali ya san akwai rauni na tattalin arziki wanda ya shafi duniya duka. Sannan kowa ya san duk ƙasar da take irin wannan yaƙi akwai matsalar tattalin arziki. Dan uwana, ka dubi Najeriya, irin ɗimbin arzikin da ke gare ta, kuma ka saurara ka ji al'umma kukan da suke. Me ya rage daga tattalin arzikin nata? Wani yaƙi ne da take da ta'addanci. To don haka mu ma nan wurin ya shahe mu. To don haka saurara wani 'yan cece ku ce asara ma ce kurin. Duk wanda ke da guri da niyya ta gari, wanda ya yi imani da cewa sojojin nan yan uwanmu ne, kuma wanda ake kashe wasu ma horar hular yan uwanmu ne, cewar dala 20 a taimaka ma sojoji waɗanda suke bisa fagen yaƙi. To nake ganin har in mutum ya ce a'a zai kawo wani surkulla a wannan zancen ko kuma zai kawo wata magana wadda ba ta ba da ba, to in ba ka ba da ba ka bar kayanka, amma ka ƙyale zancen cece ku ce haɗari ne. Amma sa musu ido su wanda suke cece ku can a cikin ƙasar nan suke. Lokaci yayi fa, babu gudu babu ja da baya. Zancen a ɗaga ƙafa a wannan tsarin bai taso ba. Duk mutumin da zai soki wannan zance ko kuma ya ganin a'a an yi ba daidai ba, zancen a ɗaga mishi ƙafa bai taso ba a nan wurin. 'Yan ta'addal, mu taimaka ma sojojin wanda suke faɗa da 'yan ta'adda, dala 20 a ce wasu suna cece ku ce, wannan zance ne wannan. To don haka a nan wurin jan hankalin da za mu yi zuwa ga al'ummar mu 'yan ƙasa, abinda za mu kalla, mu kalli yankin Talabiyar yanwa, lakwal nawa aka rihe a dalilin ta'addanci, kuma gashi za a koma makaranta bana. A sanarwa ta mushinan makaranta cikin ƙungiyarsu da suka yi, sun yi zancen inda ke da matsalar tsaro a kula da militan ɗinsu. Kenan babu tsaron, komawa za su yi su makarantar shi kenan. Idan yaran wurin ba su yi karatu ba, ƙasa ta yi asara ba. Babu ƙasar da ta isa ta ci gaba muddin babu makaranta. Sannan idan aka ce wannan karatu yana cikin wani hali, yana ƙara lalacewa, ana samun ƙarin 'yan ta'adda kenan. Duk mutumin da ya ce ku ce akan wannan zancen ko gwada a ba daidai ba ne, wato yana taimaka ma 'yan ta'addan, ƙara ma 'yan ta'addan da shi ni a wurina. To don haka a nan ƙara jan kiran da za mu yi, idan wannan taimako ya haɗu, idan wannan al'umma muka yi yunƙuri muka yi wannan taimako, wannan taimako a sabi shi sau da ƙafa, ya je wurin waɗanda ya kamata a taimaka ma, kuma ya kasance wa lokaci ya ne ya zamanto duk abin da muke haɗi in dai na kirki ne kuma shi ne muke yi, a shi ne za a samu canji na gari, a shi ne kuma kowane ɗan ƙasa ba zai ji zahin ba ya ɗauka da kowane lokaci ya yi. Ka yau ta kai wurin da soja ba sai gwamnati ta yi kira ba, ka gansu ma za su wuce, ka ba su taimakon abin da yake hannunka, su su san abin da ka gaya musu, kamar ƙara musu ƙarfin gwiwa ne yayi. Muna garin ana ba mu ruwa fiyawa ta mu ce bai da sanyi. Muna gari a cire wuta da sai mu riƙa faɗa saboda hana mu barci mutane a dokar daji. Jama'a, dala 20 a ce wacce ce ku ce ta mice ce. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ba mu lafiya, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Kuma Ubangiji Allah ba mu ci gaba mai ɗorewa, Allah ba mu tattalin arziki mai ƙarfi da haɗin kai.
Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ina so ku bani damar kuma kai masa godiya ta musamman bisa wani abu da ya mana mu tsofaffin 'yan jarida. Ina cewa na ce tsofaffi, muna nan muna aiki muna magana.
Abdurrahman Tchiani a cikin kwanakin nan ne ya aza hannu bisa kan wani kuduri na musamman, inda ya naɗa ɗaya daga cikin abokanmu wanda muka sha gwagwarmaya na wato journalist na sashen Hausa a gidan rediyo da talabijin na Nijar wanda ake ce ma ORTN, Alhaji Mamman Barmu, wanda a yau yana gidan rediyo mai zaman kansa a birnin Yamai. Abdurrahman Tchiani ya naɗa shi ƙaramin jikada na jamhuriyar Nijar a waton Kano, Najeriya, consul kenan. Babban farin ciki ne, Mon General, mun gode, Allah saka da alheri. Alhaji Mamman Barmu, ni Muhammad Ataka da ke magana, abin da ya sa na yi farin cikin ganin an naɗa shi a yau, na yi aiki da wannan bawan Allah a gidan rediyo da talabijin. Mun yi aiki tare. Mamman Barmu mutum ne wanda ke son aikinsa, mutum ne wanda kuma bayan da muka ɗauki shekaru muka tsufa, Alhaji Mamman Barmu bai bari ba, ya ci gaba da aikinsa a gidan rediyo mai zaman kansa da talabijin a birnin Yamai. Ya ci gaba da zama wakilin waton BBC sashen Hausa a Yamai. Ya zama wakilin gidan rediyon Faransa a Yamai. Kenan tsuha bai hana wani bi aiki, saboda abin da kake kamna ba za ka barinsa ba. Alhaji Mamman Barmu mutum ne wanda idan ya fito ya sa mikrofon gabansa ya yi ma al'umma magana, akan saurare shi, saboda wato mun samu horo na cewar idan muna magana mu san abin da muke faɗi, kuma yawancin al'umma masu biyar mu su ne ku bayan Allah wanda ke karkara kuna sauraron mu. Mon General, mun gode ma bisa kan wannan naɗi da kan masa. Amma zan koma baya kaɗan in tuna muku da cewa wannan ba shi bane karo na farko wanda aka karrama mu 'yan jarida aka naɗa mu a ma'aikatar ƙaramar ma'aikatar jakadanci a Kano, Najeriya. Na farko shine muna da Alhaji Hima Dama Dama, Allah jika musulmi, da Alhaji Hammada Bashar, Allah jika musulmi. Wannan duka tsofaffi ne wanda muka aiki ƙarƙashin su, wato sun forar da mu, sun mana galgadi har ya kai inda yau mu ne muka tsuha. Mon General, Allah saka da alheri. Alhaji Mamman Barmu, Allah ya baka ƙarfin sabke wannan nauyi da Abdurrahman Tchiani ya azama waton a Kano, Najeriya.